Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, ya fa an ce annabi ya faɗa ya tanka. To shi sa duk mutumin da zai ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, to ya iya bakin ƙoƙarin sa ya kiyaye. Kar ka sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai ma ka ce kaza. Me Allah ya ce a Alqur'ani? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kiyayi kada fitina ta same su. Al-Imam Ahmad dan Hanbal ya ce fitina shine shirka. Wataƙila mutum in yi watsi da abin da manzon Allah ya zo da shi, ko kwanto yana iya shiga ran sai ya je kafirta. To mutum ya kiyayi ja in ja da manzon Allah. Fitina za ta iya samun mutum ko azaba mai raɗaɗi, dan Allah zai jarraba mutane da girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa, tsadar kayayyakin masarufi kamar yadda muke ciki a yanzu. To wannan mutumin ya yi ganganci, annabi ya ce fa innahu la yadri aina batat yadu, bai san inda hannunsa ya kwana ba. Da haka mutum ya wanke, ya ce ni na san inda yake kwana, a nan yake. Da haka cikin dare ga an tsumbula mai hannunsa a dubar. Wannan yana nuna ma mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ire-irensa sun faru a cikin zamunna daban-daban, kamar yadda ya zo cikin Ibn Khallikan, Allah masa rahama, a cikin Wafayatul Ayan ya kawo kisoshi irin wannan. Haka Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo kisoshin ire-iren mutanen da aka ce annabi ya ce suka yi izgili kuma bala'i ya fada musu. Domin gaskata faɗin Allah madaukakin sarki, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wani mutum ya ji an faɗi falalar aswaki da darajojinsa da yadda yake da lada, shi irin masu barkwancin nan ne yana so ya abu a dariya, sai je ya samo aswaki ya ce ai ga inda ya fi kazanta nan, ni a dubura zam ya fi kazanta. Sai sa asuwaki a dubura sai yana dirzawa. Kaji ɗan iska, mutane suna dariya, ana tafi, ana fito, shi ga ɗan iska ya burge. Yana komawa gida sai riƙa jin kamar ciki, ciwon ciki ciki. Haka yi ta tafiya kwana ɗaya kwana biyu ta laulayi, dare da rana ba su tafi ba har sai da ya ji cikinsa ya fara kumbura. Cikinsa yana kumbura yana kumbura, ƙarshe dai ta bayyana cewa ciki garas. Wannan shine a tarihi mutumin da ya taɓa yin ciki, ba a taɓa samun namiji ya ciki ba sai wannan. Wannan isgilin da yawa aswaki, wanda sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ne, shine ya janyo aka jarrabe shi da wannan cikin, ya ciki ƙato irin na mace, kuma sai dai ɗau lokaci yana shan wahala, yana ta darura, yana ta laulayi irin na mata. Ana nan ana nan, wata ran sai ji naƙuda ta kama shi irin ta mata, yayi ta fama, yayi ta fama, ƙarshe ya haihu, ya haifi wata irin dabba, tana da jela irin ta kifi, tana da haƙora da fiƙa, tana kuka irin na jariri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba yadda sabawa manzon Allah ya janyo masa. Dabban nan tana faɗuwa tana kukan jariri, kanta kuma da gashi irin na mutane. Babbar yarsa sai ta ɗauko wani katon dutse sai ta kwada akan wannan dabba sau uku sai ta kashe ta. Ta san ba mutum ba ne. To ana ta zuwa jaje, sai yake cewa da ƴaƴansa da masu zuwa jaje, duk sanda kuka ji an ce manzon Allah ya faɗa, ku kiyaye. Kace wannan dabbar da kuka gani sabanin da yawa manzon Allah ne, izgilin da yawa hadisin annabi ne, Allah ya jarabe ni da wannan. Yace kuma wannan dabbar ni ba zan rayu ba, ta tsitsinka mun kayan ciki. Yace ta ji min rauni a ciki na, bana ji zan rayu. Yana gama faɗin haka ya faɗi ya mutu. Kisa ce tabbatacciya. Da haka in dai aka ce annabi ya ce, to wallahi ka kiyaye. In ka ki kiyaye, wato duk musibar da ta same ka, kai ka sayawa kanka. Akwai wani shi kuma da ya ji an faɗi falalar zuwa makaranta, cewa duk mutumin da ya tafi makaranta yana tafiya ne, innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan lima yatlub. Mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukinsu domin me? Nuna yadda da goyon baya ga abin da yake nema ga ɗalibin ilimi. Da zarar ka fito daga gida zaka tafi makaranta ko masallaci inda ake karatu, to mala'iku za su zo su shimfiɗa fuka-fukansu. Wasu suka ce domin girmamawa, wasu suka ce a'a, za su shimfiɗa ne ka tafi akan fuka-fukansu. To shi da ya ji an faɗi wannan falalar, sai da ya bari an zo majalisi, ya je ta ko sako takalmi mai kusa a ƙafa. Kaji ɗan iska, takalmi mai ƙusoshi, ya zo saitin makaranta yana tsalle yana tattaka yana cewa na kakkare fuka-fukin mala'ikun, na ɓaɓɓalla. Yana cikin yin wannan kawai sai a ga tsawata da ke kansa daga sama, an yi wata irin walƙiya. Wannan fa tabbataccen labari ne, yana nan cikin littafan tarihi, ko malamai da yawa sun inganta. Shi yasa hatta Ibnu Kathir yana ya kawo wannan, bai raunata wannan kissa ba, duk da yake Albidaya wa Nihaya yana dama ba aikin tasihi da tad'ifi yake ba. To amma dai kissa ce tabbatacciya. Malaman hadisi gagga waɗanda ba sa ba da labarin kissoshi na ƙarya da yawa sukan ba da wannan kissoshin a ƙarƙashin tsoratar da mutane daga yin wasa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na tattaka fukafukin mala'ikun na kakkarya, Kawai sai ji tsawa ta zo ta daki saman kansa, aka yi sama da shi, sannan ya faɗo ƙasa ta dare da shi ya faɗa. An halakar da shi ya tafi. Kaga Allah ya gaskiya, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To ya girman musibar mutane take a yau in muka kwatanta da in aje haka ta faru, ya yau in aka kwatanta girman musibar da yau? Inda magabata sun ga bala'in da ke faruwa a yau na wasa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da izgili ga addini, ba shakka da sun yi kuka. Abin bakin ciki, a wannan lokacin ake samun waɗanda ba ma hadisi ba, a ibadar kanta suke wa izgili. A zo a shirya comedy na sallah, a zo a nuna ga wani limami nan ya zo yana sallar gawa, gawa ta tashi kowa ya gudu ya riƙe liman, ko kuma mutum ana sallah ya ɗauki takalmansa, ya ɗauke wayoyin mutane, shine liman, ya ɗago ba su ɗago ba ya gudu, da dai wasu comedy kala-kala da za ka ga an nuna mutum yana sallah, an yi wasa, an yi wargi. Wallahi summa tallahi, masu yin wannan in ba su tuba ba sun ban musulunci. Idan ba su tuba ba sun ban musulunci, domin Allah na cewa qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un, kace da Allah da manzansa da ayoyinsa kuke izgilanci, su kuke wasa. Yace la ta'tadiru, ka ku kawo wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imani. Allah da kansa ya kafirta masu izgili. Shi yasa malamai suka ce shi kafirci na izgili ba a wa mutum uzuri da jahilci. Duk wani laifi da ka sani mutum zai iya yi a ce rashin sani ne, amma banda izgili. Mutumin da yawa Allah izgili, ko yawa manzon Allah izgili, ko yawa alqur'ani izgili, babu uzurin da zai kawo, kawai ya kafirta. Haka da yawa daga cikin malamai suke faɗi, kufrul istihza ba a wa mutum uzuri da jahilci. Domin wani irin musulunci kake yi inda kai ba munafiki ba ne, ka kasa ganin girman Allah, ka kasa ganin girman manzon Allah, wani jahilci gare ka? Duk zaka iya jahilta yanda ake sallah, yanda ake alwala, duk zaka iya jahilta. Amma kuma ka kasa jahiltar sanin girman Allah da annabi, ka kasa sanin wannan, ka jahilci wannan, a ce ka kasa sanin cewa Allah da manzansa ba ababen wasa ba ne. Shi yasa suka ce wanda ya musanta abin da aka san wajibcin sa bi darura a shari'a ya kafirta ba tare da wani uzuri ba. Haka wanda ya izgilanci ga wannan rukunan musuluncin nan, sallah, azumi, zakka, hajji, ya yi ridda. To da haka masu comedy sai a ji tsoron Allah a kiyaye. Mutum yana yin irin wannan yana jin daɗi, yana tsokalar addini, ana dariya. Wallahi idan musiba ta tashi faɗo masa, idansa sai ya rena fata, ko a nan ko a can. Da haka mutane sai a kiyaye. Shi yasa za mu ga cewa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna tsananin girmama sunna, suna tsananin yi mata ladabi. Har ma daga cikin su akwai wanda baya yadda ya karanta hadisin annabi sai yayi alwala, ya sa fararen kaya, shine Imamu Malik, saboda girmama manzon Allah. Daga cikin su akwai wanda in aka ambaci manzon Allah ko tafiya yake sai ya tsaya saboda girmama manzo sallallahu alaihi wasallam, dan ya ji me ma za a faɗi a cikin maganar annabi. Daga cikin su akwai wanda ba a shi annabi ya ba umarni ba, yana tahowa ya ji annabi ya ce dakata, amma ba da shi ake ba, amma saboda biyayya daga annabi sai da ya tsaya. Amma kai ka zo ka ɗauko wani abu na addini, ko annabi ko ƙur'ani ko wata ibada daga cikin ibadojin musulunci, ka riƙa wasa da su wajen ka samu kuɗi, to wuta kake ci, baka ci halal ba. Kuma in ka mutu akan haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, tsiranka sai wani iko na Allah. Allah ka gyara mana, ka tsare mana imani.